Face sai wannan ya zame masa sadaka a wajen Allah madaukakin sarki. Kaga muhimmancin dashe da noma kenan. Idan kai noma, Allah kaɗai ya san abin da ya ci. Wasu ƙwarin ma bayan abin da suka ci har abin da suka ajiye. Kaga tururuwa ayan aka yi casa, sai ta je wurin ta ɗiba ma ta ci, ta ɗiba kuma ta ajiye wanda za ta ajiye. To duk wannan Allah zai rubuta maka ladan sadaka. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن قتيبة، حماد بن سلمة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة، wanda ya raya wata ƙasa matacciya. Kenan rayuwar ƙasa shine amfani da ita, a noma ta, a dasa mata abin dashe, a yi amfani da ita wajen gida, masallaci, sauran amfani da ɗan adam yake, ita ce rayayyar ƙasa. Amma in ta zama ba a amfani da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya kira ta matacciya, saboda ba ta amfanin wato ainihin ɗan adam, ko ɗan adam baya amfanuwa da ita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya raya irin wannan ƙasar. Wannan a wancan lokacin malamai sun kalli wannan bayani da fuska biyu. Wasu na ganin sa hukunci, wasu na ganin sa kamar a matsayin fatwa. Idan an ce hukunci ne, shikenan, mutum zai zama sai ya nemi izinin wanda yake shugaba dangane da wannan gurin da zai raya. Amma in fatawa ce, suna ganin cewa kawai mutum zai gaban kansa ne, ya je ya yanki guri ya gyara shi. To amma irin yanzu da mahukunta sun yanke hukunci cewa duk ƙasa tasu ce, duk ƙasa tasu ce. Mu a wajen mu a musulunci ƙasa ta Allah ce. Innal arda lillahi yurithuha man yasha. Ƙasa ta Allah ce, yana ba wanda ya so. To amma yanzu an ce ƙasa ta hukuma ce. To idan ya zama guraren da suke kusa ne, to sai mutum ya nemi izini na wanda yake mai kula da wannan gurin, ya nemi izininsa wajen raya gurin. Ya zai raya wurin? Shine a ce je sassare abubuwan da suke za su hana ya gyara wurin, ya haƙa rijiya ko ya janyo ruwa ya zo wurin, ya shuka bishiyu. Ba dole sai in ya zama da shi ko ya gina gida ko ya gina wani abu, ko da wannan ya gyara ya zama ya bambanta da yadda sauran daji yake, to zai zama wannan shine da shi. Kuma ko da an tashi cewa hukuma tana buƙatar wannan wurin, to sai a ce wannan ai ya raya wannan gurin, saboda haka yana da ya cancanci a bashi diyyar wannan guri. Saboda da an bar shi haka, da watakil zai zama ba a amfana da shi, amma yanzu shi ya zo ya gyara shi har ya zama gurin da za a amfani da shi, sai a bashi diyyar wurin. Falahu fiha ajrun, wannan gyaran da yayi wa ƙasar zai sami lada da Allah zai bashi akan wannan ƙasar da ya gyara. Wama akalatil afiyatu fa huwa lahu sadaqa, abin da masu neman abinci suka ci sanadiyar wannan ƙasar, Ubangiji madaukakin sarki zai bashi lada. Dan adam ne ya zo yana neman abinci, ya sami abinci a wannan ƙasar da aka shuka. Dan adam ne ya zo yana neman wani magani da aka ce masa ice kaza yana magani kaza, ya je tara a wannan gonan tasa akwai icen, ya balla ya je yi magani da shi. Dan adam ne yana neman icen da zai je i girka abinci, ya zo ya sami wannan icen a cikin wannan gonan, ya je girka abinci, Allah zai ba shi lada. In dabba ce ma ta to tana neman abinci, Allah zai ba shi lada in ta ci. In tana neman magani ma, Allah zai ba shi lada in ta ci wannan magani. Kaga su dabbobi Allah ya ne musu ilhama. In dabba tana ciwon ciki, ta san abin da za ta ji, Allah ya mata ilhaman ganyen da za ta je ta ci ta ji ta sami sauƙi. Abin da bishiyan da za ta ci sami sauƙi. Shi sa mutanen da ai suna sanin magunguna ta hanyar dabbobi. Kaji dan adam ya koyi ilimi a wajen dabba. An ce wani lokacin sai a sami dabba, sai a bata wani abu da zai sa ta ciwon ciki, a ɗaure ta. In aka lura cewa ta fara jin ciwon cikin, sai a ɗauke ta, sai a kai ta daji, sai a sake ta, sai a yi ta binta a guje, sai a ga ganyen da ta je ta ci. Aka bar ta, aka ta je ta samu ganye tana ci, to wannan ne maganin ciwon ciki.
Haka ana yi wa tsuntsu ma, ce a yi wa tsuntsu a bashi wani abu da zai ci wanda zai masa wata illa. A can baya an ce har tsoka ne musu ido ake, sai idan su ya ciwo, sai a sake su, sai a ga kan bishiyar da suka je suka zauna suna cakan wannan abin suna sa a idansu. Shikenan ɗan adam sai gano cewa akwai wani maganin ciwon ido a jikin wannan bishiyar. To ko ɗan adam ne ya ci, ko ya ɗauka ya yi magani da shi, ko ya je ya zauna ma bishiyan ya zauna ya huta, ya sha inuwa, to sai Allah ya baka lada. Shi sa wato da yawa mutane sukan raina arzikin da Allah ya yi mana a wannan yankin, na magana yadda Allah ya ba mu ƙasa ta noma, ƙasar da take mai arziki, ƙasar da komai zai iya fitowa a cikinta. Sai ake ganin cewa kamar arzikin wani abu daban ne, ba wannan ne arzikin ba. Wannan kuma arziki ne na duniya da lahira a wajen musulmi. So duk wani arziki da za ka gan shi a wani guri, za ka samu ladan da ake samu ta hanyar wannan arzikin bai kai ladan da za ka samu ta wannan hanyar da Allah ya hore mana ba. Cewa za ka zo ka yi noma, a noma abu, ɗan adam ya ci abincin ka samu lada, ya yi amfani da abin nan ɗin tsiron ciki ka samu lada, ko a magani, ko a ginin gidansa ya yi rufi da shi, ko ya yi wani abu da zai amfani kansa da shi, duk sai an baka lada. Wannan ɗan adam kawai. Haka nan dabbobi in sun zo sun ci, haka nan tsuntsaye in sun zo sun ci, haka nan ƙwaruka, tururuwa da cinnaka in suka zo suka ɗauka suka ci wannan abin, sai Allah ya baka lada. To in kai ka noma hekta 10, lada nawa ka samu? Mutum ai baka san ma abu halitta nawa ne suka ci wannan abin, halittu da yawa. وما أكلت العافية فهو له صدقة. وقال أخبرنا محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو العباس الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش قال أخبرنا علي بن عبد العزيز قال أخبرنا أبو عبيد قال حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن عبيد الله بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له. Wanda ya raya wata ƙasa wadda take ba ta kowa ba, to wannan za a ban masa wannan ƙasan, ta zama tasa kenan. In ya zo ya gyara ta, ya jawo ruwa, ya shuke-shuke, ya noma a ciki, shikenan ta zama tasa. Wa ma akalatil afiya minhu, duk abin da wasu mabukata suka zo suka ci ko suka amfana daga wannan gonan, wa huwa lahu sadaqa, za a rubuta masa ladan sadaka. Al'afiya kullu talibin rizqan min insani, duk wanda ya zo neman wani arziki ko abinci ko abin sha ko magani ko sauransu ko hutawa ne, aw dabbatin ko dabba, aw ta'irin ko tsuntsu, aw ghairi zalika. Wa idza ata ar-rajulu ar-rajula yatlubu hajatan, Laraba idan wani mutum ya zo wajen wani yana neman wata biyan buƙata, faqad afahu ya'fuhu wa huwa afin, wa jam'u al-afi ufatun. Shine wannan kalma afiya din ba wancan na lafiya ba ne. Wasu ka ce duk shine dai, ayan ka zo kana neman wanda ba lafiyan kake nema a wajensa. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن جابر عن أم مبشر الأنصارية قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا في نخل لي. النبي صلى الله عليه وسلم ya zo shingen ni, ina cikin inda muka shuka, a lokacin na cikin inda muka shuka dabinai. Faqala li, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mini: liman hadha an-nakhl? Wannan dabinan na waye? Faqultu li, sai nace masa nawa ne. Faqala: man gharasahu? Ce waye ya shuka shi? A muslimun am kafir? Wanda ya shuka din musulmi ne ko ba musulmi ba? Qultu muslim, sai nace masa musulmi ne. Qala: ma min muslimin yaghrisu gharsan, ce ai ba kuwa wani musulmi da zai dasa wani ɗan itace, aw yazra'u zar'an, ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu insanu, a samu ɗan adam ya zo ya ci wannan abin shukar da ya shuka, aw tayrun, ko tsuntsu, aw sab'un, ko da ma namun daji masu farauta, illa kana lahu sadaqa, face sai wannan abin ya zame masa sadaka.
Wa yurwa anna rajulan min marra bi Abi Darda wa huwa yaghrusu jawzatan. Ce wani mutum ya zo zai wuce, sai ga Abu Darda yana dasa bishiya, bishiyan kwakwa ce. Fa qala, sai ita tana ɗaukan shekaru kafin ta fara 'ya'ya, kamar dabino, kamar irin wannan dangin su, sai sun ɗau shekaru kafin su fara 'ya'ya. Fa qala, sai ce wa Abu Darda: atagrisu hadhihi wa anta shaykhun kabirun tamutu gadan aw ba'da gadin? Yanzu kai sai ka je ka ɗauko wato bishiyan nan ka zo kana dasa ta, wa anta shaykhun kabir, bayan gashi ka shekaru sun cin maka, tamutu gadan aw ba'da gadin, mutuwa yau ko gobe za ka mutu, kana nan yau ko gobe kana jiran mutuwa. Wa hadha la tut'imu fi kaza wa kaza aman. Wannan ku da kake gani, in nan da shekara 10, shekara 15 ba ta fara ba da 'ya'yan itatuwa, sai kuma gashi yau ko gobe. Faqala: wa ma alayya an yakuna li ajruha. Ce to menene damuwata? Ni ai ladanta nake nema. Waya in aka bani ladanta, me damuwata in an bani ladanta? Wa ya'kulu man mahna'aha gairi, in ya zama ƴaƴan itatuwan kuma abin da ta fitar wani na ya ce, amma ni kuma aka bani ladan. Kaga abin da shi yayi ne dan ya samu lada ko? To wani aka ce a irin wannan, wani ya zo ya ga wani yana shi ma tukub tukub haka nan da ƙyar ke tafiya ma, yana dasa dabino kuma. Kaga a can da in banda irin dabino na yanzu na gidan gona, a mafi kusancin shekarun da dabino yake fara ya shekara 7. Duk yadda aka kula da shi, duk yanayin kyan gurin, daga dasa shi ya fara yaya shekara 7. To shi kuma gashi da ƙyar yake tafiya. Yace ya kai yanzu kana tafiya da ƙyar, wannan babu fikihu a ciki. Sai ce masa akwai fikihu a ciki. Yace ai ni wanda na ci dabinan duk da na ci tun ina da aka haife ni aka yi min tahnik ko da me aka yi masa? To waye shuka wannan? Wani ne. Wani ne ya shuka shi, da aka haife shi aka ɗauko dabinan da wani ya shuka. Shi ma wancan da wuya wanda ya shuka ɗin ya fara cin dabina. Ya shuka ya tafi, sai dabinan ya zo, shi aka haife shi aka yi masa amfani da shi. Saboda haka me zai hana shi ma ya bar wa na bayansa abin da za su zo su amfana? To wannan shine fikiran musulunci a nan. Kullum mutum in ya amfana da wani abu a rayuwa, ai da ka zo duniya akwai abubuwa da yawa wanda ka zo wasu suka yi gumi suka tabbatar da shi, suka samar da shi ko? Sai ka zo ka more shi. To sai kai tunanin cewa to kai yanzu in ka tafi, me ka bari waɗanda za su zo daga baya za su mori wannan abu? Tunda haka Allah ya tsara rayuwa, wasu su zo su gina, wasu su zo su mora. To kai ma sai ka gina dan wani ya zo ya mora. Wannan fikihun kuma shine abin da ake gaya wa yawancin mata, cewa sau da yawa zaka ji mata suna kokawa akan cewa sun haifi 'ya'ya ko wannan 'ya'yan suka sha wahalarsu, suka sha goyonsu da me da me, har suka girma da makaranta da me, mutum ya zo ya zama wani abu kuma. Ya fara samun kuɗi sai ce zai me? Zai je aure, sai je kawo hajiyayye. To amin. To ita hajiya wani lokacin in bata kai zuciya nesa ba, sai ka gani an fara wani abu a ce mu muka sha wahalarsa, muka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, amma yanzu duk ƙarfinsu da abin da ya je samo in ya zo a kan wance yake karewa. To ai ita ma ya kamata ta juya ta gwaiga baya. Ita ma an haifa ta zo ta mora. Ita wanda ta mora, wanda ya mata ɗawainiya ya kai kawo ya kai har ta kai inda ta kai, ita wacce ta haife shi ta yi masa, ya yi mata wannan abin, ita ma wacce ce ta haifan mata. Ta iya yiwa ma ita bata ma mori wannan abin ba, kafin ya kai gacin da za ta mora mata ta bar duniya. Saboda haka da ya zo duk wahalan da ya yi ita kan wannan ya ƙare. Saboda haka ke me yasa dan in kin haifa ba za a ce shi kuma wata ta mora ba? Haka rayuwar duniya take. Wata ta haifa kika mora, ke ma ki haifa wata ta mora, ita ma za ta zo ta haifa. Haka rayuwar take. Eh, kuma za ta sami lada. Saboda haka shi sa in mutum ya fahimci rayuwar sai zama abubuwa ba su dame shi ba.
Bai kamata ta kwallafa ranta akan ko sa idanta abin da yake kawo matsala da yawa. Iyayen miji su sa ido akan abin da yake tsakanin miji da matarsa, wannan bai kamata ba. Kike ki gode wa Allah, Allah ta'ala ya ja rayuwarki har kika haifi ɗa, har ya kai lokacin da zai aure kika gani. Ba yana cikin burin mata ba? Allah ya kai mu muga aurenka ko? So Allah ya kai ki kika ga aurensa. To ba shi sai ki ci gode wa Allah. Wata da yawa ta haifa ko dan bata gani ba, ta tafi ta wata ta haifa ya data ta tafi ta bashi, wata ya samartaka ta tafi ta bashi. To ke kin duk kin kai wannan matsayin, sai ki gode wa Allah madaukakin sarki. Ba abin da zaki sa ki kwallafa ranki akan sa akan ba ne. Kuma ba za ki ce dole ai abin da yayi wa waccan sai ke ma ya zo ya miki ba. Kowace haƙƙin mace matar mutum a kansa daban, haƙƙin mahaifiyarsa a kansa daban. Kuma kowace an ce kyautata mata, ko? Kyautata kuma ya danganta da wace ce, kowane matsayin mutum. Wata tana ganin cewa dan menene, musamman inda aka fi samun matsala, ƴan uwan miji mata su ne suke zama kanwa uwar gami. Su je gidan mijin su ga ya sai mata leshi na dubu kaza, ya siyo mata kaza, ya siyo mata kaza, sai su zo sai su samu uwarsu, sai su zo wajen hajiya, sai kin ga ku abin da ya sayo hajiya yi, ke yanzu ya siyo miki kaza, wannan atamfar ma da ya siyo miki kaza ce, ya baki kaza, ya baki kaza. To ita a wajen ta ihsani kenan, ba ihsani kenan ba? Ai mace akwai lokacin da in ta kai na shekaru, wallahi in ta yi wani adam ma munanta ta yake. In ta saka wasu kayan ma za a kalle ta da wani kallo. Akwai rigar da in ta ɗauko ta saka a shekarunta za a ce mata kai wannan yar duniya ce, mai budurwar zuciya ce. Wannan ba zagi ba ne ba? Zagi ne. In a shekarunta in aka ɗauko irin abin da aka sayo hajiyayin ita aka bata ta saka, ai ba zai mata kyau ba. Sannan kuma za ta zai janyo mata zagi a idan mutane. Amma in aka siyo mata atamfarta ta yi ciki da alakumfa, wani ɗinki da mata suke, ta saka abinta, su shikenan sai zama wannan shi ita shine kyautata mata. Ba ita kuma waccan yanzu yan zamani ce, tana buƙatar leshi, tana buƙatar atamfa yar waje kaza, tana buƙatar riga mai kala kaza, mai kala kaza. Ita a matsayinta na rayuwarta wannan. So ke bai kamata ko kaɗan ki ɓata ranki ko wasu su zo su zuga ki cewa ai ga abin da yake wa matarsa, ai ga abin da yake kaza, ke kuma ya miki kaza, ya miki kaza. Ki gode wa Allah, Allah ya miki ni'imomi da yawa dangane da shi, har ma ine miki dai. Wasu suna nan iyayen nasu ma ba su kula da su yadda ya kamata ko?
Akaramakallahu, idan gwamnati ta ban gona babba na shuka itatuwa daban-daban da na ci da na magani, sai kuma na sayar da gonar, zan ci gaba da samun lada?
Aha, ai yanzu in ka siyar duk abin da kai na lada ka sayar da shi, ai wanda ya ci ya siya ladan zai koma hannunsa ne ma.
Ni na shuka tun farko.
Eh, a yanzu kace ka siyar ai. Eh. Yanzu in kas kana da bawa, sai ka sai da bawan, sai wanda ya siye shi ya yanta shi. Waye mai ladan yantawa? Eh, shine mai ladan yantawa ba kai ba. Babu ma yukrahu min imsakil mali. Babin abin da ake kyama na mutum ya kankame dukiya, ya zama kankamo. Wa ma yu'maru bihi min al-infaqi, da nassoshi da suka zo suna umarta cewa mutum ya ringa ciyar da abin da Allah ya bayar a hannunsa. Ya sani cewa dukiyar ta Allah ce. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wacce ya ba ku. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عنه همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده صلى الله عليه وسلم. Na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce idan Wani lokacin ko ba a ce ka rantse ba, kana iya rantsa don ka nuna mahimmancin abin da za ka faɗa, kuma kana iya faɗa sunanka. Ka ce na rantse da wanda ran wane ni Zaidu yake hannunsa, za ka yi faɗa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Law anna indi mithla Uhudin zahaban, ce wallahi da ina da a ce ina da kwatankwacin girman dutsen Uhudu na zinare, kamar yadda aka sha faɗa, shi dutsen Uhudu ba shine Jabalin Ruma ba. Da yawa mutane suna zaton Jabalin Ruma shine dutsen Uhudu. Jabalin Ruma shine dutsen maharba. In kana zuwa, waɗanda suka je suna zuwa inda Uhud yake, shi za su gani a tsakiya, gashi nan dutsen. Kuma shi za ga mutane suna ta zuwa suna hawa, mun hau dutsen Uhudu. Ba shine dutsen Uhudu ba. Shi wannan Jabalin Ruma kenan, shine dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa maharba su hau kai. To wannan dutse ne kuma da maybe bai fi girman masallacin nan girmansa, maybe faɗi ko kuma abin nan. To shi sai sau da yawa an ce dutsen Uhudu shi ake hangowa, sai a ce in kana da qiratani, qiratun mithla Uhudin, sai a ga kamar wannan girma. Shine dutsen Uhudu ba. In mutum ya je wurin zai ga wani dutse daga can baya kuma, wani dogon dutse ne, tsawonsa ma ya kai kilomita 5. Tsawo abin nan, nisansa kuma nisa da ya fi wannan dutsen da ake yi, don shi ba kowa yake iya hawansa ba, sai waɗanda suke wurin suka san ta inda ake hawansa. To shine girman dutsen Uhud. So abin da ake magana na ladan ba wai kankanin abu ba ne ba, abu ne wanda yake mai girma, mai girman gaske. Ko kuma a ce kuɗi, Annabi sallallahu alaihi ce to da ina da wannan girman dutsen Uhud din zinare ne gaba ɗaya, a mai da shi zinare. Gram nawa kenan? La ahbabtu an la ya'ti alayya thalathu layalin, ce zan so kada yi kwana uku ta zo min, wa indi minhu dinarun, da ragowar dinare guda ɗaya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, saboda wani abu ne da kai ba zai in ba dan daga wajensa ba ne ba ko. Ajidu man yataqabbaluhu minni laysa shay'un arsuduhu fi daynin alayya, ce bazan bar wani abu ba. To nan akwai fassara biyu. Wasu suka ce wato wannan jumla mu'tarida ce, wa indi minhu dinarun, sai ce ajidu man yataqabbaluhu minni, zan sami wanda zan bawa, in ba laisa shay'un arsuduhu fi dainin alai, in dai ba wanda na ajiye shi dan biyan bashi. Wannan in dai wanda zaka iya samu a wajena dinari ɗayan, to zaka samu cewa ko na biyan bashi. Ko kuma a ce wa indi minhu dinarun ajidu man yataqabbaluhu minni laysa shay'un arsuduhu fi dainin alai, cewa wato sai dinari zaka samu wata dinari ɗaya ne da ya rage, ban samu wanda zan ba wa in biya shi bashinsa ba, kamar na bashi ne ban sami wanda zan ba ba, ko kuma ban samu wanda zan ba wa kyautarsa ba. To shine ya ragu kenan, an nemi wanda za a ba ba samu ba, to shine kadai zaka iya samu a wuri. To ga gani wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من طرق عن أبي هريرة وأبي ذر. قوله أرسده أي أعده، انتانديشي سبودا بيان باشي. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عباد بن عبد الله عن أسماء قالت قلت يا رسول الله. أنا أسماء تشي يا ناتي يا مايكين الله، مالي مال، ni dai kaga matar gida ce, ba ni da kuɗi, ba ni da wata dukiya, gashi an yi maganar sadaka, illa ma adkhala alayya Zubair, sai abin da mai gidana Zubair ibn al-Awwam ya kawo gida. Afa atasaddaq, to zan iya ɗiba a cikin sa in bayar sadaka?
Qala tasaddaq, tasaddiqi aw tasaddaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zaki ki bayar sadaka. Wala tu'i fayu'i alayki ko fayu'a alayki. Karki taskance ki ɓoye, to ke ma sai a taskance miki albarka a cikin wannan abin. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن هارون بن عبد الله عن حجاج بن محمد عن ابن جريج. قيل معناه تصدقي من نصيبك. Wasu ka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaqi min daga cikin rabanki, ba daga kayan mai gida ba ko. Wala tu'i, karki ɓoye naki, ay la tamna'ihi bil i'a wal idkhar, karki je ki aje shi ki hana bawa wasu wanda suke buƙata. Wa yurwa wala tuki fayuki alayki, an ce an rawaito kuma cewa kada ki taskance ki daure bakin buhu, ke ma sai a daure bakin buhun albarka, ba za ta zama ta zubo a cikin abincinki ko gidanki ba. Wal ika shaddu ra'sil wi'a'i bil wika, abin da ake cewa ika shine daure bakin buhu da igiya. Wa huwa ar-rabtu alladhi yurbatu bihi, shine abin da ake daure igiyan da ake daure bakin abu da ita. Ai la tamna'i ma fi yadiki, karki hana abin da yake hannunki. Wa tanqati maddatu barakatir rizqi anki, sai zama ke ma an yanke miki albarka daga shiga gidanki ko shiga abincinki. Fa inna maddatir rizqi muttasila bittisalin nafaqa, domin ita albarka tana shiga ne, tana zuwa ne idan akwai ciyarwa. Wa munqati'a bin qita'iha, kuma tana yankewa ne daga yankewa wato ainihin ciyarwa. Shi yasa zaka gani duk wanda ya tashi a shekarun baya ya tarar a gidansu akwai kwanan wani gida ko akwai kwanan wani mutum. Ba yanda zaka ka samu gidan da ake ɗora tukunya a yi tuwo a yi miya da daddare a zuba wa kowa iya 'yan gidan kawai. To shi yasa sai Allah ya ta kawo musu, ya ta kawo musu, ya ta kawo, saboda yana sanya albarka ɗan kaɗan kuma a ci a ƙoshi, ya ba da lafiya, kuma ya sa jiki ɗin ya samu nishaɗi wurin bautar Allah. Amma da ya zama kowa daga shi sai gidansa kuma ko da zai ka an yanke albarka ke an yi. Shi sa abubuwa da yawa za su zama ba su albarka. In an ce albarka ɗin shine abin da ka ci ɗin ma Allah ya sakhare maka shi a jikinka kai aiki da shi wajen yi wa Allah biyayya. Duk abin da zai zama maka saban Allah ne, wannan abincin ya zama ya nusar da jikinka, jikinka ya yi nauyi, ba za ka iya yin wannan saban Allah ba. Duk abin da yake zai sa ka kai sha'awan wani abu wanda yake ba biyayya ga Allah ba ne, sai wannan abincin ba zai ba da wannan sinadarin jikinka yi wannan sha'awar ba. Duk abin da zai sa ka kai sha'awar bautar Allah, kai nishaɗi ce, sai jikinka ya ba da wannan sinadarin. Lokacin wannan abincin da ka ci mai albarka, lokacin da kake so kai sallah, sai jikinka ya ba da sinadarin ƙarfi da zaka ji ka tashi ka yi sallah. Amma idan ba albarka kuma, in lokacin sallah ya ma ka ji nauyin jiki. In ka yi ji kamar ka tashi ma ka ji jikinka yayi nauyi. In ma sallan zaka fara ko karatu zaka fara ko karatun Alkur'ani, sai ka ji duk ka kasa yi. Saboda wannan yana da alaka wani lokacin da rashin albarkar abin da ka ci. To kaga albarkan ba ana nufin kawai yawan abu ko ai ta gani, a abubuwa ne da yawa mai yawa da ya tattare abubuwa da yawa.
Malam, abin mamaki, sana'ar da ake wasu lokacin ta iyayen namu ba ta kawo ba.
Da abin da suke samu. To shine ai kaga albarkanci. Yanzu akwai abin gashi nan baja-baja, amma ba albarka. Ba albarka, shi sa babu abin qana'a, ba qana'a. Don abin da mutum ya samu din baya isuwa, baya wadatuwa, saboda babu albarka a cikin wannan abin. To shine ce sai Allah ya sanya albarka a cikin shi ta kuma albarka tana haɗuwa ne da ciyarwa. Wa fihi wajhun akhar, ana iya wata fassara. Anna sahibal bait, a ce mai gida, idza adkhala shay'a baitahu, idan ya kawo abu gidansa, kana dhalika fil urfi mufawwadan ila rabbatil manzili. A bisa al'ada in mutum mai gida ya kawo abinci gida, ai ya miƙa ragamar komai ne gawa ga matar gida. Shi sa ai kai ka kawo abinci, amma ita kake jira ta ce babu abincin nan ko? Kuma in za ka tambaya ma sai ka ce akwai, za a samu wani abinci ne, ta ce iya akwai. Kuma kai ka kawo abinci ai ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa gida ce indakum min hal indakum min shay.
Akwai wani abu ne da saboda in ka kawo ɗin ta iya yiwuwa wani abu ya taso, wata ta zo idon ta yi jajajir tana tangadi, kwananta 3 bata ci abinci ba, ta ɗebi wannan abincin ta bata. Saboda haka sai ka tambaya, to akwai abin da za a ci ne? In ta ce eh akwai, to alhamdulillah. Akwai abin da za a ci ne? Wallahi ba, yau ba ragowar abin da za a ci. Me ya faru? Ai ga wata, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To sai zama ita tana da wannan dama. Akan haka an ba ta daman kenan ta yi sadaka. Fa hiya tunfiqu minhu biqadri al-hajati fil waqti. Saboda in aka ga tsananin buƙata ta tashi, ta ga buƙata ta wasu mabukata ko makota ko ƴan uwa da sauransu, tana iya ta bayar. Wa rubbama tadakhiru shay'an minhu li ghabir zaman, sannan kuma ta ajiye wani abin saboda gobe. Faka annahu qala idza kana ash-shay'u mufawwadan ilayki, idan an jingina abu a wajenki cewa mai gidanki mai fahimta ne, in ya kawo kayan abinci ke shi kin san halinsa, mai tausayi ne, mai son kyautatawa ne, to ga wata buƙatar ta taso ma wata baya nan, sai kika ɗauka bisa tsarinsa da kika sani, kika yi wannan buƙata, kika ba wannan, kika biya wannan buƙatar mabukaci ɗin, to wannan ai abu ne da aka fawwala miki, kuma abin da ya kamata wato magidanta su yi kenan, su ba wa matansu da wannan damar. Saboda ai da yawa mabukatan gida za su zo ko kai kuma yawanci baka gidan, to yanzu za ta zo ne ga shi ta gani wannan buƙatar lallai ya kamata a taimaka wannan mabukacin ko mabukaciyar, amma kuma ba abincinta ba ne, ba nata ba ne ba. To sai ta jira ka kazo, ko kuma tana kallon a buƙata abin da za a sami lada, abin da za a shiga aljanna da shi, kuma ta hana, ta yi watsi da wannan daman da Allah ya kawo. Sai ka ce in an sami irin wannan abin, ai ke ce uwar gida, don abin da aka kawo gida ai yanzu sai yanda kika ci. Ko ni ne zan shiga kicin ɗebi gishiri, zan ce da Allah ɗan san min gishiri, zan ɗau magi, kan ɗan san min magi. Kuma su mata ai suna jin haka. A inda za ka ɗau magin ba sanin ta zo da cewa ya ɗaukan min. Eh, ce mata ya ɗaukan min magi na. Ta ce wallahi yi haƙuri, ni ne na ɗauka ɗazu na ɗan yi amfani da shi. Kai ka siyo magin fa ka kawo. To kaga wannan shine abin da ya kamata, cewa in an kawo abu, su ne za su yi tahakkum a kansa. Abin da ake fata kawai shine a lura in akwai almubazzaranci a dakatar da su, a gyara musu. In akwai kuma ai wata matan sai tafi ka mammako. To shine inda akwai mammako kuma nan ma ka gyara ta, ka dawo da ita tsakiya. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Idan ka bari ta zama mubazzara, to abin nan ka maƙe hannunka maluman. In ka bata ta yi almubazzaranci, mahsuran, za ka yi asara. To da ka sai ka bar ta tsaka-tsaki. Duk abin da yake ba cewa aka yi da abin da kike da shi kowa ya zo ki ɗauka ki bashi, kowa ya zo ki ɗauka ki bashi. 18 ga wata ki ce shinkafa ta ƙare. Akwai matsala ko? Akwai matsala. Akwai matsala. Kin san mai gidanki ga tsarin da in aka zo aka siyo wannan, sai in Allah ya kai mu, in ma ya kai ƙarshen wata, ai wannan mai gata ne ko? To sai a ce ba damuwa ba ne in an sami, amma kar ki je ki kwakwashe kuma ki ba wa sauran mutane abin da mu kuma ki ban mu, mu ma mu tafi gidan nema. Ai ba ce kai ka ba da naka ka tafi neman bara ba ko? To sai a daidaita mata wannan tsaka-tsaki din, cewa in akwai da dama aka ga buƙata, babu laifi a ɗauka a yi abin nan. Sannan wannan yana nuna cewa ya kamata a ce su ma mata a gida ya zama na akwai wani abu da ake saman musu wata dama da za su ringa yin sadaka. Ba wai ta abincinka ba, ta karan kansu, cewa in kai za ka yi sadaka da naira 10,000, to ka je ka yi da 7,000, ba matarka 3,000, ita ma ta yi sadakar da shi. Na farko za ta sami ladan sadakar, sannan kuma an mutunta ta ko? Don ita ma za ta duba inda za ta yi bajinta da wannan sadaka. Sai ta duba wata ƙanwarta, ta duba wata yayarta, wata gwaggwanta, wata kakarta, ita ma ta ba ta sadaka.
So duk lokacin da kake da daman sadaka, in kai sadakan, ita ma ka bata ta sadaka. Ka koya mata sadakan, ka mutunta ta, ka girmama ta, kuma ita ma ka yi mata hanyar da za ta samu ladan sadaka ɗin. Ai shine ma mafi ma wai zakka fa za a iya bata ita ma ta bayar sosai. Kafin ma sadaka, wannan zakka ya kamata. Ka fitar da zakka, ba ita zaka bawa ba. Ka fitar da zakka, mahaifinta yana nan, yana cikin masu karɓar zakka, da kaninsa yana cikin masu karɓar zakka, mahaifiyarta tana cikin masu karɓar zakka, akwai kaninta yana cikin masu karɓar zakka, da kaza da kaza da kaza, da limamin unguwarsu yana cikin masu karɓar zakka. Ba shi daura auren ba da aka je aka zo aka ce aka ce gashi aka makalla, wance ce aka fitar da zakka ta aiko maka. Kaji ƙari ma malamin islamiyyar ta ma. To in ka bata, sai ka gaya mata cewa ke fa baki da haƙƙi a cikin wannan zakka ce. Zakka ce, haƙƙin Allah ya riga ya raba su, amma ke ma kina da haƙƙi ya zama an baki ki da wane da wane da wane, ko ke da kanki ki je ki duba da wane da wance da wance da wance, duk suna cikin buƙata, ke kika fi sanin su, ƴan uwanki ne, ɗauki wani abu ki je ki babba su ne. Sai ta je ta babba su. Me manufar zakkan ne? Ba ana so mutane su yi maka addu'a dukiyarka ko? Sannan a sami ƙaunar juna da cire da wanke hassada da ƙyashi da yake cikin zuciyar ɗan adam, na cewa in ya ga wane yana da shi, wane yana da shi, wane yana da shi. To su mata ai ba sai ita tana da shi ba, in tana auren mai shi ma ba abin ƙyashi ba ne? Abin ƙyashi ne. Saboda haka in ya zama mai shi ɗin yana bata ta ne musu, sai ƙyashin ya gushe. Yace ai da babarta da babar abin nan da uwarsa ɗaya uban mu ɗaya da kaza da kaza da kaza, sai ga ana ta yin bayani ko, saboda kowa yana so ya danganta kan, saboda ita ma tana kyautata musu. To amma in kai ne kaɗai kana da ta ji ka ji ka ba wasu wani can, ta ji ka ba wata, kawai kullum sai dai ta zo ta ji ana cewa ai mana godiya, ai mana godiya. Wasu ƴan uwanka ne, wasu abokanka ne, wasu duk dai gashi nan. Ita kuma nata suna nan. Ai baka kyauta ba kai. To zakka ita tafi dacewa maka ka ringa ware abin da zaka bayar naka da abin da ita ma zaka bayar ta rarrabawa ƴan uwanta. Baka annahu qala idza kana ash-shay'u mufawwidan ilayki wa mawkulan ila tadbiriki, an bashi, an ban miki zabi da kulawa da tsarawa, fa khudhi qadara al-hajati lin-nafaqa, to ki diba daidai gwargwadon abin da za a kula da shi wajen ciyarwa, wurin kula da gida. Wa tasaddaqi bil baqi, ki ba da sadaka da abin da ya rage. Wala tadakhiri, kar ki taskance ki ɓoye, musamman in ya zama abin da yake ba kayan abinci ba ne, wani abu ne wanda yake irin na cin yanzu. Wani lokacin za gani akwai abin da za a kawo su a gida a ci har ya zama ya lalace, bayan akwai kuma waɗanda suke buƙata. To irin wannan aka ɗebi wanda za a ci, to sai a ba da sadaka da ragowar, ka a bari wannan ɗin ya lalace. Ko kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la tahqiranna jaratan li jaratiha walau firsan shatin ko. To wannan yana nuna in aka yi sakakke, an ɗau lokaci sai mai gidanki ya samu wata dama, aka samu tantakwashi, aka samu, aka zo aka yi romo. Yanzu nama ba ya zama yaushe gamo ba, to sai ki dan diba da roman da menene, sai ki ba waɗanda suke za su ɗau lokaci ba su samu sun samu wannan ba. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma a ƙara roman yayi yawa dan a sami yanda za a yi a rabawa mutane. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنفقي ولا تحصي فيحصي الله عليك، ولا توعي فيوعي الله عليك. Ce ki ciyar ki bayar, kar ki dinga kididdigewa. Wani lokacin shi kididdige abu, musamman abin da ka kawo gida, kididdige shi ɗin nan, to talauci yake jawo, saboda ka gama yanke hukuncin samun ka tsakaninka da Ubangiji. Ai ayin da matsalan dan albashi ta taso kenan. So wannan ƙididdiga ɗin, a ce wai akwai waɗanda doya in sun siyo sai su sa rula su auna doya.
In za ki yanka yau, ki yanki inci 2 manja a abin nan. To wannan duk gaba ɗaya ka yanke wa kanka hukunci kaf, iya arzikinka kenan a wannan wata. To ba haka dan albashi yake ba? Da yawa da yawa haka ne, cewa ka yanke wa kanka iya arzikin da sai Allah ya baka haka. Iya wannan ɗin da ka yanke cewa iya abin da Allah ya yanke maka na arziki kenan a wannan watan, sai i tsaya a wannan. Amma in ka ce komai a hannun Allah yake, taska Allah tana da yawa, saboda ka sai gani Allah ya kawo maka. Shine ce karki kididdige, ki ringa kididdiga, bin diddigi kwakwafin abubuwa, fa yuhsillahu alaik, kuma sai Allah zai muku kwakwafi, yi muku diddigi. Wala tu'i fa yu'i Allahu alayki, karki zama kin taskance abu, ke ma sai Allah ya taskance wanda zai ki. Sau da yawa a ce abu fa baya shigowa sai ya samu guri, in baka matsar da wani ba, wani ba zai shigo. Kuma za ka gani a rayuwarka sau da yawa lokacin da ka ɗau wani abu ka bayar, lokacin za ka ga wani ya zo. Wani abin da kake ta ajiye shi baka sani ba, tare guri yake, ya tare, ga wani yana son shigo ba wurin, da ka matsar da shi sai ka ga kuma wancan ɗin wanda zai zo maka a yafi wanda ka bayar. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن حفص بن غياث عن هشام. قوله لا تحصي، وذلك لأنه إنما يحصي ما يوصيه للتبقية. Domin abin da ake abin nan taskancewan ko a ƙididdige, ana ƙididdige ne dan ya wanzu, fa yusi alaihi ziyada, saboda haka sai ya zama an ƙididdige masa ma ƙaruwa. Wa tanqati'ul baraka, albarka ta yanke. Wa qad yakunu marja al-ihsa ila al-muhasabati alayhi wal munaqashati fil akhirah. Wasu ce wannan zai yi sama a zuwa wa mutum, wato kai mutum yayi ƙididdiga sai a yi masa ƙididdiga a lahira. In ka ce za ka irga shinkafa, to kai ma a zuwa yi maka irgen numfashi. Numfashi na farko da ka fitar mai kai, na biyu da ka ja, wani uku, to ka gani, ka ga abin nan, man nuqisha udhiba. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.